Alƙur'ani da harkar koyo da koyarwa, wanda kuma ya tattauna, ko in ce mun tattauna akan abubuwa daban-daban. Yau ma ga shi Allah ya sa mun sake dawowa domin ci gaba da wannan tattaunawa. Malam, muna maka barka da zuwa.
Masha Allah, barka mu dai.
To malam, mun tattauna abubuwa da yawa, kuma gashi yanzu Allah ya sa mun sake dawowa. Ka mana bayani a sati da ya gabata irin hanyoyi da kake bi domin inganta makaranta. Me inganta ta? Domin samar da hanyoyin da kuɗaɗe za su fito daga hannun iyaye don a kula da 'ya'yansu.
Haka.
Wannan kuɗin da suke bayarwa ba fa kai ne za ka cinye ba. 'Ya'yansu ne za su cinye har ma da ƙari.
Haka.
Wata shawara za ka bayar ga masu makarantu irin naku? Ban sani ba, zan ce da har na allo ko kuma iya na islamiyya za mu ce?
Na akwai kalla.
Don ƙara inganta al'amura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, tsira da aminci ƙara tabbata ga shugaba zaɓaɓɓe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, barkanmu da dawowa.
Alhamdulillah.
Kuma ina jaddada godiya dai, akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Babu shakka, akramakallah, in aka ce makarantun Alƙur'ani, to an ce da na allo da na Islamiyya. To ina ganin a ban dama in yi magana akan Islamiyya tunda ni ita na sani ko ita na fi sani. Babu shakka a fahimtata babu dalilin da zai sa mutumin da ya koyi turanci a bashi ofa ko ya buɗe makaranta ya je yana da sana'a. Mutum ya iya lissafi ya buɗe ya je ya koyarwa ya je yana da sana'a, har Faransa ma da ba mu da alaƙa da shi. Mutum ma ya ji mai sana'a ne, kai kuma kana koyar da Alƙur'ani, a ce ma ya kamata ka haɗa da wata sana'a. Ina ganin wannan kamar raini ne. Kuma da yawan mutanenmu za ka je suna yawan faɗin haka, ya kamata malamin Alƙur'ani ya haɗa da sana'a. To wannan maganar sawa al'umma ita akai a baki. Babu, ba ta da dalili.
Na gane.
Eh, ba ta da dalili. Akramakallah, matsayinka na malamin Alƙur'ani, idan kana da hanyar shiga kuɗi da ka tabbatar za ta ɗore ka iya ɗaukar nauyin makaranta, kuma ba wani ne ya ɗau nauyin makarantar ba, to lallai wannan makarantar idan ana so ta zauna ta tabbata ta ɗore, to lallai a tabbatar tana da kuɗin shiga daga iyayen yara zuwa ga makaranta, ya zama cewa an baza kuɗin kuma zuwa ga malaman makaranta.
In na fahimce ka.
Na'am.
Wato kana so ka ce duk wanda yake da makaranta ta Alƙur'ani shi ma mai sana'a ne.
Shi ma mai sana'a ne, akramakallah.
Ba maganar a ce kuma sai ya nemo wata sana'a.
A akramakallah, za a haɗa wata sana'a.
Na gane.
Su ma alarammomi na da da suka haɗa da kiwo da waye su suka ga dama da noma. Amma ni a fahimta ta, ka zo ka zauna a ƙofa Alƙur'ani, to Allah zai buɗe ma taskarsa ta ko'ina.
Gaskiya ne.
Harka kuma da za a turo ma ɗaka koyawa Alƙur'ani, to tunda dai har magabata sun yarda a biya malami in ya koyar da Alƙur'ani, to kai ma ka tsaya sai an biya ka.
Gaskiya ne.
Ga wanda yake da iko.
To amma kar ka manta fa, mu a ƙasar Hausa an saba da abin da shafi koyar da Alƙur'ani ko ilimi kawai kyauta ne fi sabilillahi.
Na'am. To, akramakallahu, duk inda kaga ana karatun Alƙur'ani, duk inda kaga ana karatu a gefen kwata, ko a rumfar kwano ko a ƙasan bishiya, to makarantar Alƙur'ani ce.
Gaskiya ne.
To shikenan, wannan sabon in aka ci gaba da yin sa, to har fa za ta mutu.
Gaskiya ne.
Duk da ba za ta mutu ba, amma dai za a sha wahala. Tunda Allah ya gaya mana wa laqad yassarna al-Qur'ana lizikr. To ai kaga sai an koya har za a haddace. To kaga ba za ta mutu ba, amma dai za a samu rauni mafi girma a cikin sa. Wannan tunanin shi aka sa a zukatan al'umma, ya zamto suna jin cewa makarantar Alƙur'ani ba sai sun biya ba.
Na gane.
Idan da ba a biya ba bai zama wajibi ba, to yanzu ya zama wajibi sai an biya. Saboda malaman nan su samu kuɗin shiga don su iya gudanar da makaranta, akramakallah. Ina kira ga malaman Alƙur'ani. Na farko dai, duk mai makaranta da malamin Alƙur'ani, musamman abin da nake yawan faɗa wa malaman makaranta ta, duk wanda ƙarshen wata aka ba shi kuɗi ya koyar da Alƙur'ani ya ji an biya shi, to wannan mutum ya tozartar da abu mafi girma.
Gaskiya ne.
Muna kiran shi hasken makaranta.
Shi wannan ɗan isa.
Shi wani ɗan isanin hasken makaranta. Tunda Sayyidina Umaru ya ce duk wanda ya koya min harafi ɗaya na Alƙur'ani, in ya ga dama ya bauta da ni. Abin da ya sa ba mu san me ake nufi da bauta ba, saboda ba mu san ta ba.
Ba a zo lokacin ta.
Ba mu zo lokacin ta ba. To da an san me haƙiƙanin yanci, amma wanda ya taɓa zuwa gidan kaso, gidan gyaran hali da tarbiyya, to zai iya fahimtar me ake ce bauta da yanci.
To saboda haka malamin Alƙur'ani, ka tsaya kai da fata. Na farko ka ɗau abinka ibada ne. Ibada za ka yi, to abudan za ka yi kalsar wajhillah. Amma fa abin da duk aka ɗora wa iyaye, to ka ji cewa wannan kuɗin kawai a biya kawai.
Gaskiya ne.
Tunda ai za ka gane iyayen da zai, uban da zai iya biya da wanda ba zai iya biya ba. Ka san ta ake gane aka makalla? Shine musamman makarantunmu na yini. Tunda muna karatu ne 7:30 na safe kamar yadda na faɗa a wancan lokacin zuwa 6 na yamma. To kaga za a kawo wa yaro abinci. Za ka ga wani irin abinci za a kawo yaro. An kawo yaro shinkafa mara tsakuwa 'yan gwamnati da wani sulusin kaza a gefe. Sannan ɗan 1,000 da za a baka a wata a ce babu, ya za a yi haka abin nan?
Wato ta nan kuke ƙara.
A muna ganewa sosai ma kuwa.
Wato sai an sa ido.
Sai an sa ido aka makalla.
Na fahimta.
Akwai wani malami kawai da zonta da ana malam, malam nawa zaka ci, malam nawa zaka ci, ya je cokali ɗaya a can, ya cokali ɗaya a can, suna ta jin daɗi. Sai na ce haka haka, bayan ya gama ce wallahi malam yunwa nake ji. Na rasa yanda zan yi.
Shi malamin.
Shi malamin. Sai sa yara suna murna, malam an ce bismillah, ya cokali ɗaya a can, eh malam ya samu albarka, malam Suna jin daɗi, shi ma yana jin daɗi.
Suna jin daɗi.
To yanzu malami ya kamata ya zama haka? Bai kamata ba.
Ya kamata.
Wani kilif da na gani, ko da dai wannan kilif ɗin irin raha ɗin nan ne, to ya fidda ilimi da yawa. Wai malamin makarantar irin ta yi nan ne yake cewa ina kira ga iyaye, in an tashi kawo yara abinci a dinga ɗan sako na ɗan plus ana kawo malam, banda na kai zuciyata nesa kaɗan yaron cinye abinci wata yarinya. To duk abin da ke kawo wannan abubuwan aka
Bi ma'ana dai kaga ana barin malami da rashin kulawa.
Ana barin malami da rashin kulawa, kuma haƙƙin iyaye ne.
Gaskiya ne.
Kai aka makalla, iyaye fa da kansu sun fa yarda cewa duk yaron da ya samu Alƙur'ani ko ya haddace Ƙur'ani ko ya samu haske a cikin Alƙur'ani, in ya je makarantar boko ma ana gane shi na musamman ne, domin ƙwaƙwalwar tana buɗewa fiye da kowa.
Gaskiya ne.
Mu ɗin nan aka makalla, ni na kai kaina makarantar boko. Makarantar boko na sakandare ni na kai kaina. Lokacin da na kai na je aka ce sai na zo da babana, na ce yallaɓai in za ka ɗauke ni ka ɗauke ni. Ba sai na zo da kowa ba, ni na kawo kaina dan ina sha'awar abin nan. Ya ce to babu laifi. Aka sani SSO a JS3 JS1. Malamin da ya ga karatu na ya fi ƙarfin ajin sai ya ce to a kai ni JS3.
Ka tsallake.
Ban taɓa zama a makarantar boko ba.
Subhanallah.
Alƙur'ani ne.
Ba magana ma firamare.
Babu magana firamare. Alƙur'ani na je na yi islamiyya, na yi ɗaiba. Ɗaiban nan dai tamu na Alƙur'ani. Da wannan takaddun na je na tafi, na kai kaina makaranta. Amma sai da ya zamto cewa alhamdulillah, idan abokan karatu na suna ji na san tabbatar da wannan abun haka na faɗa. Sai da ya zamto cewa an samu haske mafi girma. Ba komai ba ne kuma Alƙur'ani.
Kuma gashi alhamdulillah ana amfani da jama'a.
Kuma ana amfana da al'umma alhamdulillah.
Alhamdulillah, akar makalla akwai tambaya da nake ta so umma.
Ina ba akar makalla.
Ba ka da wani kira da za ka yi ga al'umma? Domin wani lokacin makarantun da suke irin namu na allo ko na islamiyya, abin da iyayen za su bayar ko ma yaya ne ba zai iya wadatar da makarantar. Misali an biya albashin malamai, akwai wasu buƙatu daban. Ba ka ganin ya kamata kamar da ka ba da shawara akwai uwan marayu tana irin wannan abin, wasu ma su shigo su dinga yin irin wannan abubuwan?
Akar makalla, in ka ce kuɗin makaranta ko ke wannan taimako na al'umma, in ka ce kuɗin makaranta ne ba ruwana da magana iyaye ya kamata su kawo. A'a, malami ne zai tsaya kawai a biya shi.
Na gane.
Amma fa shi ma bisa sharaɗi sai abin da ya kamata.
Na gane.
Idan an cire ɗa daga makarantarka, to a je a kai wata makaranta a ga wannan makarantar bata ma kama kafa taka ba.
Sai a dawo da shi.
Dole sai an dawo da shi.
Kamar da ka ba mu labari a wancan
Kamar yadda na ba da labari a wancan lokacin. To saboda haka, amma su ma al'umma, babu shakka ta wannan fuskan ma ya kamata a jinjina wa al'umma su ma. Domin wannan gindin bishiyar, ƙarƙashin bishiyar, da rumfar kwanan, da makaranta mai raunin, al'umma ne suke haɗuwa suke yin ta.
Sosai, gaskiya ne.
To amma da a ce yanda al'umma suke haɗuwa suke yin, za a haɗa ƙarfi da ƙarfe, kowa ya ji cewa wajibinsa ne.
Ko ba shi da ɗa a
Ko ba shi a makaranta, kowa ya ji wajibinsa ne. To ina tabbatar maka da abin da za a gani a makarantun Alƙur'ani da abin ya wuce da zatanka.
Wanda ake so, gaskiya ne.
Wata magana fa aka raba kalla, duk sanda ka ji gwamnati ta ce ta ware kuɗi wa ilimi, a budget an ware kaza na ilimi, to ba fa makarantar Alƙur'ani ake dashi ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Eh, wannan makarantar Alƙur'anin sai dai a ba su ladan ganin ido.
Amma ana ba su.
In ana ba su kenan. Domin za ka ga an ce an ba da tallafin littattafan karatu da kayan makaranta. Za ka ga makarantun boko A ƙurƙuro ƙurƙura ƙurƙura ake cikawa. Amma headmaster kai in ya je sai a bashi a hannu, a hannu zai riƙo ya taho da su. To kaga ai abin akwai abin da sauransu.
To yanzu akan makalla mu ɗan koma baya kaɗan.
Na'am.
Kana yawan magana akan iyaye su jajirce wajen biya wa 'ya'yansu kuɗin makaranta. Malamai su jajirce wajen karɓa. Mutanen mu an saba da ilimin Ƙur'ani da addini kyauta. Shin baka gani mutane kamar za su ga cewa kamar ana so a maida abin ya zama kamar na boko?
Na'am, aka makalla. Har yanzu ni fa kamar yadda na faɗa ba na kiran iyaye su biya. Kawai malami abin da ya kamata ya karɓi kuɗin shi, aka makalla.
Kawai.
Idan ai la yanzuru ila suwarikum walakin inna ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Zuciya Allah yake dubawa.
Gaskiya ne.
Kawai ka tsarkake zuciyarka. Yau ɗin nan aka maka lawo, kai ɗin nan kana da makaranta. Hanya nawa ka samu wanda kana ji idan ka balle ka tafi da yanzu kana da zunduma zunduma motocin hawa? Yanda ka waye ɗin nan aka maka lawo, yanda kake duk ka haƙura ka ji cewa ka ba Allah lokacinka.
Sai a haƙura kuma.
Yanzu ni ina misali, wacce ta gina makaranta ta, makaranta ta ce ba abin da ba mu da shi, domin solar standard muke da ita a makaranta. To tare da haka tana ƙaunata, domin aka maka albarkacin Qur'anin nan uwar marayu nan sau biyu ta kai ni Maka.
Allahu akbar.
Ta bani makaranta, gina makaranta, ta bani gida. Duk sanda na ce za ta ce menene kaza ne, za ta maganta wannan matsalar.
Allah saka mata da alheri.
To duk sanda al'umma malamin makaranta bai zama haka ba, to baka taɓa samun nutsuwa ba. Saboda haka aka lawo malami kawai ya iyaka iyawarsa, kawai a biya shi kuɗi. Idan mutane sun ji cewa an biya malami, to dama laifi ne in ka biya Alƙur'ani kai ma a biya ka?
Kaga ba laifi ba.
Kai ka san ba biyan ka ake ba. Na faɗa na saki ɗan zancen nan ba yanzu Umar nan in na je na fashe mata da kuka na ce gaskiya ni kasuwa za a kai ni, ba abin da za ta kai ni.
Sai a kai ka.
Domin na ga mutane da suka zo baya na wajenta yanzu sun gina katin katin gidaje, suna da manya-manyan motocin hawa. To sai in ga idan na je wajenta suka zo tsuguna suke su gaida ni. To Saboda darajar Qur'ani.
Saboda darajar Qur'ani.
To shikenan ni kuma sai in bar wannan su dan me? Ai babu dalili.
Kaga duk da wancan abin da suke da shi a duniya, amma ai maka ta 'yan zamani, kai kuma ka fi su capacity.
Ta wannan ɓangaren. Sannan aka rama kallahu wani kuma abu ko fa me za a baka kuma, in dai ka yarda kana kan gwadaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba zai ishe ka ba.
Gaskiya ne.
Dole sai ka kwana da yunwa wata rana, sai ka yi da yunwa wata rana. In ma baka ji haka ba za ka gane cewa anya ko ina kan gwadaban gaskiya kuwa, anya ko na haukan turban magabata. Wannan dalilin yasa nake cewa duk mutumin da ya buɗe makaranta Alƙur'ani da niyyar ya samu kuɗi, to wallahi sai an rufe ta.
Kuma.
Wallahi sai ya rufe ta. Duk mutumin da ya buɗe makaranta Alƙur'ani da niyyar sana'a ba ibada ba, wallahi wannan makarantar ka je ka dawo wata rana sai ka wuce ka ga ba karatu ake wa ita, ta an rufe ta.
To me yasa?
Dalili, saboda yayin da ka ji ibada kake yi, dan abin da aka baka to zai wadace ka, zaka tsaya kai bukatu daidai da ƙarfinka.
Eh, ba za ka ɗauko buƙatu.
Ba za ka ɗauko bukatun da suka fi ƙarfinka ba.
Na gane.
Amma idan ka ji cewa sana'a kake, ka baza wata haja ne, to shikenan wannan hajar ba za ta yi ba, ba za a iya ta ba, ba za kuma ta kai ba. Dole wata rana kila a ga ana kiwon kaji a makarantar.
Kaga an gudu ba tsira.
An gudu ba tsira ba.
To akar makalla, yanzu a ƙarshe wani irin saura kaɗan, saura kaɗan, lokacin ne ba wuya.
Wai har lokacin ya ƙare kana ƙarshe aka Na'am.
Ban sani ko kana da wani abu na musamman da kake so ka tattauna a kai.
To, a gaskiya kiran da zan yi, mun ɗan taɓa shi amma ban buɗe shi ba. Ina kira ga gwamnati na farko, ita ce uwa, ita ce uba. Wannan makarantan Alƙur'anin da ake kallon su, to albarkacin su Allah yake ɗaga mana ƙafa, domin laifuffukan da muke akarba kallawa ko Fir'auna bai kwatanta shi ba.
Gaskiya ne.
Babban laifin Fir'auna da ya ce ana rabbukumul a'la, ya ce shine Allah. To yanzu mutum nawa ka sani masu cewa su ne Allah?
Na ga suna da yawa.
Yana daga manyan laifin sa ka yanka jarirai, to mu yanzu an yanka cinyewa ake, shi baya ci. Yana daga cikin manyan laifuffukan sa wanda bai bi shi ba ya kashe. To mu yanzu wanda ma ya bi kan ma bi kake ka bige. Ma'ana duk wani abu da ya zama cewa an halakar da al'ummatan baya Saboda shi.
saboda shi.
To mu yanzu mun lallanka, mun lallanka, mun lallanka.
Subhanallah.
To albarkacin soyayya da muke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da riko da littafin da aka saukar masa shine Alqur'ani da muke riƙe da shi, Kuma ba a ko ina ake samun tsantsar soyayya manzon Allah ba sai a makarantar Alƙur'ani. Ba a ko ina ake samun Alƙur'ani ba sai a makarantar Alƙur'ani. To wannan riko da muke da shi, to shine fa Allah yake mana afuwa, yake mana rangwame, yake kauda mana kai. To saboda haka ina kira ga gwamnati, ba sai masifa ta taso a ce limamai da malamai su addu'a ba, a'a, a kula da su da lamarinsu da tsarinsu.
Tun ana kwance
Tun ana kwanciyar hankali. Ba sai masifa ta taso ba ka je kama na fulfuli kana Allah dube ni, a'a, ka ci gaba da roƙon Allah, sai ya dube ka lokacin da masifa ma ta taso maka. Saboda haka ina kira gwamnati ta yi abin da ya kamata wajen duban makarantun Alƙur'ani nan. Ko ba komai, makarantun zamani in an ba su kaso 50, to makarantun Alƙur'ani su ma ba su kashi 50, tunda su ma suna da haƙƙi a cikin arzikin ƙasa. Kuma su ake duba, su ake kallo, su ake komai. Yanzu bai ishe ka izina ba, kullum ana ilimi ya taɓarɓare, ilimi ya taɓarɓare. Ba fa kowane ilimi ne ya taɓarɓare ba, a ilimin boko nan ne ake faɗi ya taɓarɓare.
Wanda kuma shi ake kashe Amma mu namu bai taɓarɓare.
Kuma shi ake kashe kuɗin. Amma a haba, sai ci gaba ma.
Sosai kuwa.
Sai ci gaba. Yanzu da ake cewa Shehu Tijjani har ta Qur'ani yana shekara 7, yanzu mutum nawa ka sani kai da idan ka gansu wanda sun yi shekara 7 sun ta Qur'ani? Nawa ka gani aka maka Allah?
Gaskiya ne sosai.
Ba adadi. Makantaka mutum nawa ka fitar wanda shekara 7 sun harce Qur'ani? A da can abun mamaki ne. To wannan da Allah ya ce mun yassara Alqur'ani, to shine yake taridin, yake taridin, saboda Shehu Ibrahim ya ce Allah ya zama zamani na shi, Qur'ani ya zama shine babbar karamata. To saboda haka gwamnati ta yi abin da ya kamata, mutanen gari suna yi, ana yi, to a linka. Ba sai ka tafi irin a je, akwai makarantun da suka fi namu rauni. Aka maka kana da makaranta standard, makaranta da rumfa da aji da allo da komai. Ina da ina makarantu wanda ba suke da rauni su ma, wanda ma ba su kai namu ba.
A je a ce
Jarkar ruwa ɗin nan in ka siya ka kai inda unguwannin da ba ruwa, wallahi za ka yi mamakin wannan ƙofar zai toshe. Tsintsiya ta 500 in ka siya ka kai, za ka yi mamakin ƙofar da za ta toshe. Buta in ka siya ka kai, za ka yi mamakin ƙofar da za ta toshe. Ɗan ne abincin nan in kana unguwa da makarantar da ake karatu, ringa dafa abincin nan da aka sami iko, ka zuba abincin nan, ka aika ka ce ga sha a ba malamai. Wallahi in ka leka ofis sai ka kamar wawawa suke, hannu baka hannu ƙwarya.
Allahu akbar, saboda ana kan buƙata.
Saboda ana kan buƙatar sa. To malaman nan sun haƙura da yunwa, sun haƙura da ƙishin ruwa, sun haƙura da damuna, sun haƙura da me, hatta da lafiya ma in ba su da ita. Wallahi akar makalla, akwai malamin da a makaranta ta ƙuraje suka fito masa zafi wai. Wallahi hannunsa baya iya yin haka, sai dai haka. Amma a haka ya to makaranta, ni da kaina na ce wani koma ka je sai ka warke.
Allahu akbar.
Abin da ake bashi a wata Saboda himma.
Saboda himma.
Abin da ake bashi a wata bai ishe shi karon kumallon kwana 10 ba.
Allahu akbar. Kuma haka ake ta yi.
Haka ake ta yi ibada.
Ibada aka
Ibada. Sai sa na gaya maka, duk malamin da ya ji cewa makaranta Alƙur'ani ya buɗe ta ne don sana'a, to sai a rufe ta. Saboda haka al'umma a taimaka wa makarantar Alƙur'ani. Makarantar Alƙur'ani nan idan aka taimake ta, to babu shakka Allah zai dubi mutum da idan rahama. Yanda inda akuya gaba ta sha ruwa, to nan ta baya ma ya kamata ta sha ruwa. Abinda magabatanmu suka yi nasara, to shi za mu yi mu ma mu yi nasara. Yau ya ishe mu alfahari wanda ke taimakawa Alƙur'ani a unguwa da makarantar Alƙur'ani da alarammomi, ka dubi ya Allah yake musu, ba sa talaucewa. Yanzu da muke magana Alhaji Nasir Ahali, yanzu da muke maganar sa, wani irin dama ce Allah bai bashi ba? Amma kafin ya koma duniya ya taimaki makarantar Alƙur'ani, ya taimaki makarantar Alƙur'ani, ya yi komai, amma har ya koma ga Allah cikin arzikinsa, tare da ya tsufa tsufa da yawa, amma tare da haka bai tozarta ba, bai wulaƙanta ba, kullum sai ya ci kaza. Saboda me? Allah ya ƙi ƙwace dukiyar, har ma an daina sana'a, an daina neman kuɗin saboda Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
To al'umma a taimaka. Kuma ga uwar marayu ita ma da na faɗa fa, aka rawa kallahu.
Gaskiya ne.
Ba wai irin makarantar mu ba kaɗai. Wallahi tallahi aka rawa kallahu, da Allah ina roƙon al'umma ma a yi mata addu'a.
Gaskiya ne.
Saboda harkokinta da yawa duk ina ciki, ina kallon yanda take tsaye cikin hidimar Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Inda aka ce makaranta Alƙur'ani ne, to sai ta iyaka iya wata.
Ai aka makalla, a wannan zamanin a ce mutum ya ɗauki gida su kutum ya ce wannan ya ba Allah.
La ilaha illallah.
Sannan malamin a ɗauki gida a bashi.
Na a kai shi maka.
A kai shi maka.
A ƙara kai shi maka.
Ya gaida manzon Allah.
A bashi abin hawa.
Ai wannan mutumin ka kalle shi.
A ɗauke buƙatunsa.
Gaskiya ne.
To kaga ai.
Allah ya saka mana alkhairi.
Amin, amin.
Wannan gaskiya ya kamata a samu lokaci na musamman a ware saboda a yi bayani a kanta.
To aka maka Gaskiya ne wannan.
Allah ya saka mata alkhairi.
Amin aka maka Allah.
Kuma Allah ya yawaita mana irin su.
Amin aka maka Allah.
To masu sauraro ko masu kallon mu, a nan za mu tsaya a wannan shiri. Muna fata an ji daɗin sa kuma an ƙaru da abubuwan da malam ya faɗa.
Kuma za a aiki da shi. Malam, muna godiya, Allah ya saka
Allah, na gode a karar kalla, insha Allah a karar kalla, mun gode, amma assalamu alaikum.
سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة، ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره.